Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Illolin da maɗigo ke haifarwa cikin al'umma. Maɗigo na nufin saduwa ta hanyar gogayya tsakanin mace da mace ta amfani da tsiraicinsu ko cikon halittun matancinsu don jin daɗi ko kau da sha'awar junansu. Wasu kuma sun bayyana maɗigo da cewa hanya ce ta biya wa kai buƙata da mata ke yi a tsakaninsu da mata 'yan uwansu. Haƙiƙa wannan halayyar ta fi zina muni ga al'umma, halayya ce ko dabbobi ba sa yin ta. Wannan babbar masifa ce da ta shigo wa al'umma, take kuma haɓaka da ruruwa cikin al'ummar musulmi. A yanzu dai bincike ya nuna cewa akan samu 'yan mata daga shekaru 10 zuwa sama da haka na aukuwa a cikin wannan harkar. Za a iya jefa maɗigo a nau'in cututtukan ruhi wanda shaiɗan ke fesa wa 'yan adam gubarsa. Kamar yadda wata ta gabatar da takardarta a taron ƙara wa juna ilimi kan matsalolin al'umma musamman maɗigo, ta nuna cewa neman jinsi ya faro ne tun daga zamanin Annabi Luɗu, wanda ya zo a tarihi cewa shaiɗan ne ya zo a siffar 'yan adam ya nuna wa mutanen Annabi Luɗu yadda za su riƙa neman junansu. Shi ya sa zuwan Musulunci ma ya kawo wa hukuncin masu aikata wannan cewa kisa ne ta hanyar jefo su daga dogon gini. Haƙiƙa a shekarun baya ba za mu ce babu wannan abu ba, amma ko da akwai to ba a jin hirarsa sosai, sai yanzu ne yake ƙara haɓaka. Amma yanzu me ya jawo abin ya taso ya haɓaka har yana neman samun gindin zama a ƙasashenmu? Dalilai da suke haddasa yawaitar maɗigo su ne kamar haka. Da farko akwai kaucewa koyarwar ta addini da ya umarci iyaye da su aurar da yaransu da wuri yayin da suka kai munzalin balaga, amma maimakon haka sai a ɗauka cewa hakan nauyi ne, don haka a bar yara mata su yi karatu mai zurfi, wanda kuwa a wurin karatun wasu ke haɗuwa da wannan bala'in, yanayin da ake barinsu suke cakuɗuwa da wasu masu halin. Na biyu kuma shi ne shiga cikin taron ƙawaye inda masu irin halin suke na taimakawa. A irin haka wasu har gida za su riƙa biyo ta. Uwa ta saki baki ai ƙawayen 'yarta ne, don haka sai a shigo a shige ɗaki. A irin wannan ne za ka ga ita ma ta zama gwana, idan ba a yi wasa ba har ƙannenta ta ɓata. Na uku, auren mace mai irin wannan hali. Misali, mutum ya auro amarya bai san tana harkar ba, kuma yana da 'yan mata da suka girma. A irin haka matar kan ja ra'ayin wasu daga cikin yaran don sa su cikin wannan harkar, musamman ma idan suna taya amaryar kwana. In ba girkinta ba ne sai a zaci shaƙuwa ce mai ƙarfi a tsakaninsu, amma abin da take koya wa yarinyar nan kenan. Daga nan yarinyar ita ma ta ware har ta koya wa wasu ita ma. Na huɗu kuma shi ne, haka kuma makarantar kwana takan taimaka wajen samun irin waɗanda suka samu irin wannan mummunar ɗabi'a. Da zarar ta samu masu irin halin shi kenan sai abin ya ci gaba da yaɗuwa, musamman idan an samu sakacin hukumomin makarantu. Idan hukumomin makarantun kwana za su kafa ƙwararrun matakai na tsaro a ɗakunan kwanan ɗalibai, sannan ya zama wani maudu'i guda mai zaman kansa